Durƙusa a gabanta ya ce, "Sunana Dr. Kamis, ni ne medical director na Dutse General Hospital. Ko zan iya sanin me yake damun ki?" Da ƙyar ta ce, "Ƙirjina ne da kaina." Cikin tausayawa ya ce, "Za ki iya tashi mu je asibiti?" Za ta yi magana wani aman ya sake zuwa, wannan karan har da jini.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Nihal ta duka ta fara kwarara amai, bayan ta yi dropping ɗin Hashim a class saboda tsananin ciwon cikin da take ji haɗe da ciwon kai. Yanzu kuma za mu ci gaba. Tun da ya sauke ‘yarsa ya zuba ido yana zaman jiran ganinta. Shiru shiru bai gan ta zo ba, har ya fara fidda rai, sai kuma can ya hango ta, amma ya fuskanci she is not on the mood. Don haka tana tafiya ya bayanta a hankali. Yana ganin ta tsugunna tana amai, ya parking ɗin mota ya fito da sauri. Kwanciya ta yi a ƙasa tana ta murkususu. Zuwa ya yi ya durƙusa a gabanta ya ce, "Sunana Dr. Kamis, ni ne medical director na Dutse General Hospital. Ko zan iya sanin me yake damun ki?" Da ƙyar ta ce, "Ƙirjina ne da kaina." Cikin tausayawa ya ce, "Za ki iya tashi mu je asibiti?" Za ta yi magana wani aman ya sake zuwa, wannan karan har da jini. Da sauri Kamis ya bai san lokacin da ya ɗauke ta ya sa ta a mota ba, ya nufi asibitin da yake aiki. Yana shiga asibitin, a maternity ward ya wuce da ita. Bayan an yi admitting ɗinta, ya sa matron ɗin ɗakin ta ɗebo masa emergency drugs ɗin da suke ajiyewa. Ya zuba ya fara mata amfani da su. Bancin ya gama ya tafi pharmacy da kansa, ya yaba wasu drugs ya zo ya bata. Tana sha nan da nan sai bacci ya ɗauke ta. Zama ya yi a kusa da ita ya zuba mata ido yana kallon kyakkyawan halittanta. Sai da mutane suka dinga damun shi a waya sannan ya tashi ya nufi ofis ɗinsa. Tunanin yadda zai sanar da mutanen gidansu yake yi, gashi Nihal ba ta da waya ballantana ya samu numban 'yan gidansu. Nan da nan wata idea ta faɗo masa. Bai wuce minti 30 a tashi yara daga makaranta ba, zuwa ya yi parking a makarantar domin ya ga wanda zai zo ɗaukan ƙaninta Hasim, sai ya bi shi ya ga gidansu. Tun da ta ga lokacin dawowar Nihal ya yi bata dawo ba, ta san akwai matsala. A rikice ta ɗauki key ta nufi school ɗin. Hankalinta ya kwanta ne lokacin da ta tabbatar ɗanta yana aji, amma bata tunanin ina ne Nihal ta tafi ba. Nan da nan ta dawo gida ta ci gaba da aikinta. Hinde mai aiki ta sa ta gyaggyara mata gidan, ita kuma ta shiga kicin ta fara ɗora abinci, tare da tunanin irin hukuncin da za ta yi ma Nihal idan ta dawo. Sai da ta duba agogon kicin ta ga lokacin ɗauko Hasim daga makaranta ya yi, sannan ta fito da sauri da nufin ta sa direban gidan ya je ya ɗauko shi. A compound ɗin gidan ta haɗu da Fauziya ta dawo daga school. Ta ce, "Fauziya, don Allah ki koma ki ɗauko mini yaro na a school." Cikin shagwaɓa ta ce, "Mom, daga dawowa na fa, ni wallahi na gaji. Ki kira Nihal mana ta ɗauko shi." Nihal ta tafi yawon karuwanci, tunda ta tafi kai shi makaranta har yanzu bata dawo ba. Ai gani na yi ba a ƙasa zaki je ba, a mota ne, shi yasa na ce. Dan Allah ki yi haƙuri ki je ki ɗauko shi. Tana ciccika tana maganganu ƙasa-ƙasa, haka nan ta shiga mota ta yi mata key. Ta kama hanya ta fita ta hanyar makaranta. Tana zuwa daidai yara sun tashi daga makaranta. Class ɗinsu ta je ta kamo hannun shi suka fito lokaci ɗaya. Lokacin da dakto shi ma ya je ya kamo hannun bebinsa Ilham. Fauziya ta buɗe mota za ta shiga kenan. Ya je da sauri ya ce, "Don Allah ki tsaya, ina son magana da ke." A wulaƙance ta juyo, amma da ta ga ya haɗu sai ta shiga natsuwa. Cikin kisisina ta ce, "Okay, ina jin ka." "Wannan yaron brother ɗinki ne ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, sunana Kamis, Ina aiki a GHD. Dama akwai ɗayan sister ɗinku da take kawo shi makaranta. Ita ce ba ta da lafiya, ɗazu na ganta ta kwanta a hanya, shine na ɗauke ta na kai ta asibiti. Kuma ban san gidanku ba, shine na ce bara in yi alerting ɗinku." Ga mamakinsa sai ya ga ta taɓe baki, ta ce, "Okay, mu ƙarasa gida ko?" Buɗe motar ta ta yi ta yi mata key, shi ma ya bi bayanta. Tunani ne full a zuciyarsa. Me yasa ta nuna bata damu ba? Ko yarinyar house girl ɗinsu ce? To ko ma dai house girl ɗinsu ce, ai bai kamata ta yi haka ba, tunda dai duka mutum mutum ne. Yana kallo aka buɗe mata wani ƙatoton gate, ta buɗe ta shiga. Shi kuma ya samu wuri ya parking ɗin mota ɗin shi a waje. Sannan ya shigo compound ɗin gidan. Ba ƙaramin kyau gidan ya yi mishi ba. Tana wani ɗaɗɗaurewa ta ce, "Ka jira ni a nan. Bara na je na gaya ma mom." Suna shiga ta ce wa mom, "Ki je, mutumin da ya tsinci Nihal ne yana son magana da ke." Mom ta maimaita, "Mutumin da ya tsinci Nihal kuma yake son gani na?" Ta ce, "Okay, to bara in je in gani. Lafiya?" Ta ce, "A'a, ya ce wai ba ta da lafiya, tana asibiti ne." Cikin rashin damuwa ta ce, "To ni kuma meye ruwana? Me abin da ya dame ni? Amma bara na je na ji." Gyalenta ta ɗauko ta fito, sai da ya rusuna har ƙasa ya gaishe ta, sannan ya faɗa mata duk abin da ya kawo shi. Kwantar da kai mom ta yi, ta ce, "Ayya, mun gode. Tana can a asibiti kenan?" Ya ce, "Eh, tana amenity ward." "To shi kenan, zan je yanzu in Allah ya yarda. Mun gode sosai doctor, Allah ya saka da alkhairi." Cikin girmamawa ya ce, "Amin." Kallon Ilham ta yi ta ce, "'Yan mata, ya karatu? Zo mu je ki sha ruwa, kin ji?" Smiling doctor ya ce, "A'a, mun gode, tafiya za mu yi ai." Suna fitowa gidan shi ya nufa, ya je ya yi dropping ɗin Ilham. Sannan ya shiga cikin gida ya ɗauko basket lunch ɗin shi. Da yake dama haka yake yi kullum, sannan ya nufi hanyar asibiti. Nihal bata farka ba sai bayan sallan azahar. Saboda rabonta da ta samu bacci irin wannan har ta manta. Tana buɗe ido suka yi four eyes da doctor. Smiling ya sakar mata a hankali ya ce, "Ya jiki?" Ta ce, "Da sauƙi." Ɗaya daga cikin nurses ɗin ne doctor ya kira ya ce ta taimaka ma Nihal ta je toilet. Ta raka ta, ta taimaka mata. Nihal ta je bayi ta yi arwalla, sannan ta zo ta yi sallah. Abinci da ya ɗauko daga gida ne ya buɗe ya fara zubawa a plate. Fried rice ne da pepper chicken. Sai da ya gama serving ɗinsa sannan ya ce, "Oya, ci abincin." A tsorace ta ce, "Ni dai gida nake so na tafi, saboda na san yanzu suna can suna tunanina." Da sigar tsokana ya ce, "Cool down, na je na sanar musu. Kin ga ulcer ne take damun ki, so ya kamata ki zauna ki ci abinci, please." Ya ƙarasa maganar yana mata kallon so. Da mamaki a fuskanta ta ce, "Ya aka yi ka san gidanmu?" Ba ta labarin duk abin da ya faru ya yi. A zuciyarta dai ita tana tunanin mom ba lalle ba ne ta zo. Dr. Kamis yana mata magana amma ita sam hankalinta baya kanta saboda ta shiga tunani wani irin laifi mahaifiyarta ta yi ma mom da take yi mata haka. Tun da na girma nake ganin ana mun wulaƙanci, an maida ni shaniyar ware, ana wahalar da ni a gida. Wai sai yaushe ne zan samu freedom kamar kowa? Anya Abba shine ya haife ni kuwa? Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubowa daga idanunta. Dakto ne ya katse ta da cewa, "Me yasa kike kuka? Ko ciwon kan ne ya dawo?" Kai ta jinjina masa alamar a'a. Matsowa kusa da ita yayi, ya sa hannunsa ya goge mata hawayen fuskanta. Sannan ya ɗebo abincin a spoon ya ce, "Oya, buɗe bakin." Za ta yi magana ya tsare ta da idanu. Nan da nan ta buɗe bakin ya fara bata abincin. Matron ɗin ɗakin ce ta shigo yi musu sallama, ganin yana ba wa Nihal abinci a baki ta yi dariya ta ce, "A lallai doctor, wannan patient ɗin naka kana ji da ita. Ni anya kuwa ko dai maman Ilham ne aka yi wa ƙannuwa ba mu sani ba." Kallon ƙwayan idon Nihal ya yi sannan ya yi smiling ya ce, "A'a, wannan sister ta ce." Dariya ta yi ta ce, "Okay, to mu mun tashi za mu tafi. Allah ya sauƙaƙe." Ya ce, "Amin." Sai Da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta, robar ruwa ya buɗe ya bata ta sha, sai da ta nutsu sannan ya fara janta da hira. Cikin hiran ya ce, "Ni ko sunanki ma ban tambaya ba, Phyllis, menene sunanki?" Ta ce, "Nahal Umar Faruk." "Nice name. Wane school kika gama?" Ta ce, "Gateway International School." "Ok, duk yaran gidanku Gateway suke yi kenan?" A hankali ta ce, "Eh." "Wane year kika gama school ɗin?" Ta ce, "Last year." Ya ce, "Ok, yanzu sai shirin zuwa high institution ko?" Kamar daga sama sai ta ji ya ce, "Amma matar da na yi magana da ita a gidanku ba ita ce ta haife ki ba ko?" Sauran ɗagowa ta yi suka haɗa ido, sai kuma ta sunkuyar da kai. Sai ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Ta sigar waskewa ya ce, "Gani na yi ba ku yi kama ba." Da cool voice ɗinta ta ce, "Eh, ba ita ba ce." "To ke ina mamanki?" Ya ƙara jefa mata question. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ba ta nan." "Me alaƙar ki da mutanen gidan? Sorry fa, za ki ce ina yi miki wasu tambayoyi da yawa. Akwai abin da nake so in gano ne. Ni house girl ɗin su ce." Ta ƙarasa maganar hawaye masu zafi suna zuba daga idanunta. "Ban yarda ba." Da sauri ta ce, "Me yasa?" Masu sauraro, a nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. A madadin Ashiru Lawal na Goma ruwan ɓaure da ke sanya ido a cikin shirin, sai kuma jami'in da ke tace mana shirin cikin faifai Nura Muhammad. Aisha Mustapha ke cewa mu haɗu wani satin domin ji ci gaban wannan littafin.